أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau ita ce ranar farko cikin jerin kwanuka uku da za mu ɗauka muna bukukuwan Gadir insha Allah. Yau a lissafin mu 17 ne ga watan Zulhijja. Don mun yi sallah ran Asabar da ta wuce ne, yau kuma Asabar 17 kenan daidai wa daidai. To kuma ranar Gadir ranar 18 ne, wato gobe kenan insha Allah. Kuma jibi ma duk za mu yi bikin, ganin cewa har wala yau duk dai muna ga wasu ma sun fara bikin ma tun bayan sallah din suka fara bukukuwan Gadir. To fakam da yawa muka zo bukukuwa irin wannan a da mukan ta ƙoƙari ne mai magana wanda muke ganin muna magana da waɗansu mutane ne wanda ainihin abin baƙo ne a wurinsu. To amma yanzu na san gare mu mu ba baƙon abu ba ne, amma har yanzu baƙo ne ga mafi yawan mutane. Har ma jiya muna wata magana ke cewa ainihin kamar shekaru 16 da suka wuce da muka yi Gadir, sai na karanta huɗuban Gadir. Yau shekara 16 ne kyau. To sai ya zama na lokacin wasu sai suka naɗa a kasusuwa, sai suka je suna rabawa. To kuma waɗansu da suka ji su kuma sai suka masa ƙare-ƙare irin nasu, wato ba su bari an ji Gadir ɗin ba don suke da suna ganin zai tasiri, sai su yanko wani ɓangare sai su cire sai su sa nasu magana, su ce kun ji ya ce kaza. Suka yi ta maganganu yadda ransu ya ga dama, suka har sai suka shiga su ma suka shiga rabawa. Wato wannan kuma maimakon su suna ganin sun yi sharri ne, sai ya zama mutane suna son su ji to ina ainihin shi wanda aka yi din na asali. To sai suka sami na asalin wanda ba ƙarin komi. To har nake cewa ni a lokacin ban so wannan ya zama ainihin an yi ne don kowa da kowa ya ji ba, ko ba komi baƙon al'amari, ni kuma ina magana ne da kowa da kowa ba. Don haka abin da ya biyo baya sai ya zama na ma ainihin ina yin magana ne da mutane kamar mutanen gari. Muna ƙoƙarin mu tabbatar musu da duk hujjoji na cewa Gadir ya auku daga littattafan Ahlus Sunna. Sai ya zama duk gaba ɗaya ba ku hadisi ko ɗaya da muka kawo na Shi'a, duk hadisin sunna kawai. Su gane cewa wannan abu akwai shi ne, sai dai malamansu suna ɓoyewa don ba su so. Wanda ya ce shi ko baya so ko ya ce yana jin tsoro, amma akwai shi a littattafan Ahlus Sunna. To sai nake ganin da yake dai gudu da dai muna cikin har yanzu muna nan cikin al'umma wadda take ta jahilci abubuwa da yawa. Bai kamata kullum ya zamana wa'annan mutanen su suke ɗauke mana hankali ba. Ya kamata mu mu yi abin da mu muka sani kawai, mu kyala wanda bai sani ba, in Allah ya ganar da shi ya zo a yi da shi. Alal misali, wannan lokaci ne na biki, idi ne a wurinmu. To wani bai san idi ba ne, In ka tambaye shi idodi nawa ne, zai ce maka idin ƙaramin sallah da babban sallah, an gama. In ka ce idil gadir fa, sai ce wani abu ne haka nan, tun da shi bai taɓa sanin akwai wani idil gadir ba. To ba sai mu tsaya sai mun jira shi ya san idil gadir samu nan mu yi ba, sai dai gai muna yi, alabashi ya ce me suke yi kuma, murnan me suke kuma, sai a ce masa ai kaji kaji. Kuma in ya zo ganin kwaf, insha Allahu ya ji kwaf ɗin. Kamar yadda yake na a ruwaya aka ce ana ce shi wannan yini yinin idil gadir, idi. Wato idi shine wadda Bahaushe ya masa kyakkyawan suna, ya ce masa sallah, ƙaramar sallah da babban sallah. Kila da Allah dalilin da ya sa Bahaushe ya kira wannan idi sallah saboda ana sallah, kuma sallah wannan kuma sunan ya dace da shi, don sallah dai an san dai sallah wannan nau'in ibada wanda ke da tsayuwa da ruku'u da sujada, shi muke ce ma sallah. Addu'a kawai ba mu ce mata sallah, sai idan wannan nau'in ibada wanda ya haɗa duk nau'o'in azkar, akwai karatun Alkur'ani, akwai hailala da tasbihi da tahmidi da takbiri da salatin Annabi da addu'a, kuma ga tsayuwa da ruku'u da sujada. Saboda ka ya tara dukkan azkar. To da yake mu a wurin mu biki ibada ne, muna yin sallah ne, muna saboda haka sai aka kira shi sallah. To muna da wata sallah, sallar gadir, yawa, wanda shi kuma wannan shi ne ma yafi. Ana cewa wa huwa idullahi akbar, shine idin Allah wanda ya fi girma, ba idullahi kabir ba, akbar, wanda ya fi girma. Wa idi ali Muhammadin alaihi wassalam, kuma idin iyalan gidan Muhammad alaihi wassalam. Idi a wajen Allah da wajen iyalan gidan Muhammadu, na mun kai wajen iyalan gidan Muhammadu na magoya bayan su idi. In baka sani ba sai idin su wani idin mu ne, khalas. To kuma ya ce wa huwa azamu ayad, wa huwa azamul ayad, shine kuma babban idodi, shine a cikin idodi shine babba. Wato ma'ana yafi babban sallah, yafi karamar sallah. In ba manta ba, nan ranar sallah a maganan da na yi na idi nake cewa asalin wannan idi shine tuna sadaukar wanda Annabi Ibrahim ya yi, da Allah ta'ala ya nuna masa ya yanka ɗansa, kuma ya yarda ya yanka ɗin, ya gaya ma ɗan ɗan ma ya yarda, har ya kwantar da shi zai yanka. Wannan cin jarabawa da Annabi Ibrahim ya yi shi ya sa Allah ya mai da ranar ta zama ranar idi, don a tuna wannan. Kaga wato ainihin tuna sadaukarwan Ibrahim ake yi, aka maishe shi babban sallah. To akwai wani abin da ya wuce wannan muhimmanci, wanda shi a wurinmu shi kun bai zama ranar idi ba, ya zama ranar jaje, shine ranar Ashura. Domin shi na ranar Annabi Ibrahim rannan shi bai yanka yawon nasa ba, bai yanka shi, sai ya zama na shi ainihin an ce ya ci jarabawa ne kawai tun da ya da zai yanka. A ruwaya kamar yadda yana nan tabe mun zo Ashura aji, an ce Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ma Allah, ni na so ka bar ni in yanka ɗan nawa maimakon rago, domin in sami ladan cin wannan jarabawa na yanka fi'ila. Sai Allah ta'ala ya tambaye shi, wa ka fi so a cikin halitta na duk? Ɗanka ka fi so, kanka ka fi so, ko ɗanka? Sai ce a Muhammadu ɗan Abdullah. Ya ce shi na fi so. Ya ce to ɗansa ka fi so ko ɗanka? Ya ce na fi son ɗansa. Sai ya ce to ɗansa ne za a yanka a maimakon naka. Ya ce kuma ka fi son ka yanka ɗanka da hannunka ko maƙi, wanne zai fi maka ɗaci, ka yanka ɗanka da hannunka ko maƙiyinka yanka? Ya ce maƙiyina yanka zai fi. Sai ce to shi maƙiyi ne zai yanka shi.
Shine ma'anan wa fadainahu bi dhibhin azim. Muka fanshe shi da babban yanka, babban yanka. In ka iya larabci, in ka iya larabci ko baka iya larabci ban aka fassara maka. Fadainahu bi dhibhin azim, muka yi fanshe shi da babban yanka. Wa aka so a yanka? Ina tambaya. Isma'il. To sai aka ce an fanshe shi da babban yanka. To in ka iya larabci, ma'anan fadainahu bi dhibhin azimin a azamu min Isma'il. Muka fanshe shi da babban yanka, yankan da ya fi shi. To wannan babban yankan ya zama rago? Da rago da Annabi Ismail wanne ya fi? In ka ce man kana nufin Husaini ya fi Ismail, ca kai baka ji maganar da aka fara batun farko. Kai Ibrahim wa ka fi so? Kanka ko ɗanka? Ya ce Muhammad ya fi so. To ɗansa ka fi so ko ɗanka? Ya ce ɗansa na fi so. Ko wannan bai wadatar da kai ba? Da Muhammadu da Ibrahim wanne fi ɗaukaka? Ina tambaya ne. To da ɗan Muhammadu da ɗan Ibrahim wanne fi ɗaukaka? Ai to an gama magana. Zibihin azim. To sai ya zama shi fi'ilan an yanka Husaini, fi'ilan an yanka shi. Shine. To shi waɗannan babban ranar jaje ne, domin da ainihin Ibrahim ya yanka Ismail, da ranar za a yi biki, bai ba zai tashi, ya zama ranar bakin ciki. Saboda haka ranar yankan Hussein sai ya zama ranar bakin ciki. To ranar Gadir shi ranar murna ne da ya wuce babban sallah, wanda rannan ne wannan manzo ya gaya ma wannan al'umma mafitanta bayansa. Aka ce sai da Iblis ya yi kururuwa, kururuwan da ya yi da mutane za su ji wannan kururuwan da sun halaka. Ya ce ya kai cansa, ya halakansa, ya zai yi da al'umman da ta san magajin annabinta bayan shi. Ya kira ma kanshi wailu. Ya zai yi da al'umman da ta riga yanzu ta san mafita baya ga annabinta. Ya ce amma zai san abin da zai yi. Sai ya kamfaci nasa. Dama tun ran da aka yi wahayi ya zuwa wannan manzo, an katange sama, ba a shaidanu ba su iya hawa sama su ji labari. Da ko sukan hau sama su ji labari. Rannan sai suka ga sama duk an katange, duk inda wani aljani ya so ya sama sai a bankaɗo shi, in ya shishigi ma sai a ƙona shi. Suka shafa duk ƙasa, suka ko ina mala'iku, ko ina ya cika, duk sama ba ma saka tsinke, ta cika maƙil, ba ta inda za su kurɗa su je su ji labari. Suka zo suka je wajen headquarter mai gidansu Iblis, suka ce ya sayyiduhum wa ya maulahu. Ya ce me ya faru? Suka ce ya kai cansu, ya halakansu, wani abu ya faru a sama, ba masa katsinke, duk wanda ya nemi ya kurɗa sai a kawar da shi, in ma ya nemi ya shishigi sai a ƙona shi ƙurmus. Sai ce akwai labari a ƙasa kenan, a je a zo man da ƙasan kowane, a ɗebo kowane gari, a je a ɗebo man ƙasan gari. Aka je aka dunga ɗebo masa ƙasa na ko'ina aka kawo. In ya sansana sai wurgar, ce ba nan ba ne. Sai ya ɗauko wani, ina ka ɗauko? India. Sai ya wurgar, ba nan ba ne. Nan fa kaza, wannan fa ina ne, wannan fa China, wannan haka nan. Yana ta wurgar da ƙasashe, ya ce ba nan ba ne. To can da ya sansana wani ce ina ka samu wannan ƙasan? Ya ce daga Maka. Ya ce nan ne, kuma tashi, akwai magana a Maka. Sai suka kama hanya sai Maka, suka samu an kewaye garin Maka ɗin da mala'iku, ba ta inda za su shiga. Sai Iblis ya rasa yadda zai, sai ya koma sai ya zama tsuntsu, Sai zai kurɗa haka, sai mala'ika Jibril ya bankaɗo shi, ya ce dawo makir. Sai ya ce a Jibril, me yake faruwa ne? Ya ce an aiko annabin ƙarshe ne. Ce an aiko shi? Ya ce an aiko shi. Ya ce Jibril, na san kai mai gaskiya ne, ka gaya min gaskiya. Ina da rabo a al'ummansa? Ya ce matukan yana da rai baka da rabo. Ya ce in ba shi fa? Ya ce to za ka iya samun. Ya ce to zan jira, zan jira. To Iblis ya tuna to lalle wa'adi ya yi, tunda wannan manzo gashi ya ayyana wanda zai abin nan ya zai jira wa'adi, ba yi da rabo. To yanzu da ya kire cewa kai cansa wa hasaransa, wannan al'umma ta san magajinta, yanzu ta san mafita bayan annabinta har ya zuwa ranar alƙiyama, ta san shugabannin da za ta ba har ya zuwa ranar alƙiyama, ina shi ina batar da su. Su sai ce amma dai zai jira bayan annabin ya ga abin da zai yi. To kun ga shi Iblis ya san muhimmancin ranar ke. To shi wannan shine mafificin idodi. A ruwaya Allah bai taɓa aiko, Allah ta'ala bai taɓa aiko annabi ba sai da yi idi da wannan yinin. Na cewa ma ba'atha Allah ta'ala nabiyan illa wa huwa yuta'ayyidu hadha al-yawmi wa yahfazu hurmata. Ba taɓa, Allah bai taɓa aiko wani annabi face ya yi idi da wannan yini kuma ya san alfarmansa. Wato wannan yini wani yini ne na musamman wanda yake ba bisa haɗari ne ya faɗo ranar 18 ga watan Zulhijja ba. Domin da za ka ce bisa haɗari ne, sai mu ce to ya aka yi kuma sauran annabawa su ma suka tsaye da wasiyansu ausiya ɗinsu ranar? Ya aka yi Isa alaihi salam ya tsaye da Shamunar Safa a ranar 18 ga Zulhijja? Ya aka yi Ibrahim alaihi salam ya gaya ma 'ya'yansa Isma'ila za su bi bayan shi? Ya aka yi Musa ya gaya ma jama'ansa cewa bayan shi Yushu'u za a bi? Ya aka yi ma Adamu ya gaya ma 'ya'yansa Shi'ith, wanda mutane suke sa su ce Shitu, Shi'ith za a bi bayan shi? Ya aka yi kowane annabi shi ma ranar 18 ga watan Zulhijja ya faɗa? Haɗari ne? Ba haɗari ba ne. To kowane annabi sai da ya riƙa yin idi da wannan idin yake a alfarmansa. To ba ma a nan doron ƙasa ba, a sama ma ana wannan idin. Don haka a sama yana ma da suna, ana ce masa yawmul ahdil ma'ahud. A sama kenan yawmul ahdil ma'ahud, ranan alƙawari abin alƙawartawa, ɗaukan alƙawari da aka alƙawarta ke. A ƙasa kuma ana ce masa yawmul mithaqul ma'khuz, yawmul mithaqil ma'fuz, yawmul mithaqil ma'khuz wal jam'ul mashhud. A nan doron ƙasa kenan ranan da mu da ahad da mithaq duk muna ce mashi alƙawari ne da Hausa. Ranan alƙawari abin ɗauka, kuma ranan haɗuwan da aka halarta ko jam'ul mashhud, haɗuwan da duk aka hallara. An rawaito cewa an tambayi Imam Sadiq alaihi salam, hal lil muslimina idun ghairul jum'ati wa adha wal fitr? Musulmi suna da wani idi banda juma'a da babban sallah, sallar layya, da ƙaramin sallah, sallan ƙarshen azumin Ramadan, banda wa'annan idodi guda uku? Musulmi da wani idi kuma? Me ya ansa? Qala na'am a azamuha hurma. Na'am a azamuha hurma. Na'am, musulmi suna da wani idi banda wa'annan idodi guda uku, kuma shi yafi ma girma, shi yafi alfarma. Azamuha hurma, wanda duk yafi sauran idodi. Yafi juma'a, yafi ranar Ƙaraman sallah eh, ya fi ranar babban sallah eh. Mai ruwa ya ce sai aka tambaye shi, ce wa ayu idin hu, wani idi ne wannan? قال اليوم الذي نسب فيه رسول الله صلى الله عليه وآله أمير المؤمنين عليه السلام وقال من كنت مولاه فعلي مولاه. Randa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya nasabta Ali amirul mu'minin, ya nasabta amirul mu'minin, ya ce man kuntu maulahu fa Ali maula. Shine ranar 18 ga watan Zulhijja. To mai rawa sai tambayi Imam Sadiq, to me ya kamata mu aikata a wannan rana? Dun gobe ne ina son mutane su kiyaye wannan, don su kiyaye wannan gobe kai ya kubuce musu. Me ya kamata mu aikata a wannan rana? Sai ya ce azumi da ibada da zikiri da tuna da azumi da ibada da tuna Muhammad da iyalan gidansa alaihi musallam da yin salati gare su. Ya ce manzala sallallahu alaihi wa alihi ya yi amirul mu'minina alaihi salam wasiya da ya riƙe wannan yini a ranar idi, kuma haka nan annabawa suka kasance suna aikatawa. Su ma sun kasance sukan riƙa ma ausiya ɗinsu wasiya da cewa su kiyaye wannan idi. A hadisin Abi Nasr al-Barnadi daga Imam Rida salawatullahi wa salamu alai ya ce, ya bana Abi Nasar, duk inda kake a ranar Gadir ka halarto wajen Amirul Mu'minin alaihi salam, wato ka je makwancin Amirul Mu'minin kenan a Najaf. Duk inda kake ka je wurin Amirul Mu'minin a wannan rana. A ranar Gadir kenan. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta ma kowane mu'mini da mu'mina da musulmi da musulma zunuban shekara 60, kuma yana yantawa daga wuta nunkin abin da yake yantawa a Ramadan. Kusa a Ramadan na yadda ruwa ya zo kowace rana akwai adadi. Har muna ga wani wai yana ta lissafi da ya ji wannan hadisin wanda ake yantawa a Ramadan, sai ya tsaya yana lissafin kaga a Ramadan guda kaza kenan. Don an ce ana kowace rana ko an ce ko dubu dubu ne, sai kuma ranar Juma'a sai a yi nunkin abin da aka yi, sai kuma ranar goman ƙarshe sai a nunnunka wa'annan, sai ranar ƙarshe kuma a nunka duk abin da aka yi a duk Ramadan ɗin. To kuma sai aka ce to kuma abin da za a yanta ranar Gadir ya fi wanda duk ake yanta a Ramadan. Ya ga gani malam? Nunki. In mutum ya lura idan aka ana lissafin abin da ake yantawa a Ramadan, in zan ɗan tunatar da mu kaɗan abin da ake yantawa a Ramadan, aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana buɗe ƙofofin aljanna a Ramadan, ya rufe ƙofofin wuta. To kowane dare wannan yana kowane dare ana ‘yanta wuyaye. Ko ana ruwaya yana fi akhiri kulli yawmin min ayyami shahr Ramadan inda al-ibtar alfa alfa raqaba. Yau kamar ne Dubu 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 miliyan miliyan kenan. In an zo shan ruwa za a yanta kowace rana, za a yanta wuya dubu dubu daga wuta. To idan daren Juma'a ya zo da yinin Juma'a, sai kuma a yanta a kowace sa'a dubu dubu, kowace sa'a na, wato ainihin sa'a 24, shi kuma dubu dubu a Juma'a. An sami dubu Juma'a huɗu a Ramadan, kaga kowanne shi kuma shi abin da ake yantawa kowanne yini, shi kuma ake yantawa a kowace sa'a a ranar Juma'a. To idan kuma ƙarshen dare ya zo, ƙarshen daren Ramadan, sai a yanta adadin duk abin da aka yanta a duk watan gaba ɗaya. To ina mai son ya yi ta lissafi? Ba wanda ya ce mashi lissafin. In zai lissafta duk miliyan kowace rana, ya cire ran Juma'a, ran Juma'a kuma ya ce miliyan kowace sa'a, sannan kuma ƙarshe ya nunka wannan, ya tattara wannan ya haɗa, ya ce kuma ya haɗa ya gwama, ya ga nawa ya samu. To kaga adadin da ake yantawa a Ramadan wuyaye ne masu yawan gaske. Kowace rana miliyan, ranar Juma'a kuma kowace sa'a miliyan, daren ƙarshe kuma adadin duk abin da aka yanta in Ramadan ɗin ya kawo ƙarshe. To a ranar Gadir shi kuma za a yanta nunki, wai utakum minan nari di'if ma utika fi shahr Ramadan wa Lailatul Qadr wa Lailatul Fitr. Yawa wancan ma da na ambata ban faɗi na Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr kuma ya fi na daren Juma'a shi kuma. To shi kuma ainihin na ranar Gadir duk ya fi wa'annan. Ka san duba ga wanda suka san darajar wannan rana, kuma wa hasaran wanda bai sani ba. Ta zo ta wuce shi yana cikin gafala. An ce mashi ce ana me kuma suke yi kullum suke na maulidi, wa aka haifa kuma yau? Shi bai san abin da ya faru. To kuma ladan dirhami guda da mutum zai bayar ga 'yan uwansa wanda suka san Gadir, ladan dirhami guda zana mai shi dirhami 1000. Wato ka ba da sadaka ko kyauta ma duk ɗaya ne, ko kyauta ka bayar to za a nunka maka ladansa nunki 1000. Saboda haka yana da kyau ka kyautata ma 'yan uwanka a wannan yini, ka faranta masu kowane mumini da mumina rai. Ya ce wallahi wallahi lau Arafa nasu fadala hadha al-yawm bi haqiqatihi la safahathumul mala'ikatu fi kulli yawmin ashara marrat. Ya ce wallahi da mutane sun san haƙiƙanin wannan yini, to da mala'iku sun yi musafa da su kullun sau 10. Ba wai a ranar Gadir ba, kowace rana in kai masanin haƙiƙanin Gadir ne, mala'ika ya zo assalamu alaikum, ya sake da assalamu alaikum har sau 10. To wannan ana batun ranar Gadir, fadadin shi na da yawa. A dunkule wannan yini ne mai babban daraja, kuma akwai ayyuka daban-daban da sun insha Allah za mu ambaci ayyuka ɗin a ƙarshen zamanmu insha Allah. Amma don ko muna iya maimaitawa mu a gurguje, za mu ce cikin ayyukan akwai azumi, azumin gobe kenan. Shi kuma kafaran zunubin shekara 60 yin azumin ranar Gadir. Kuma an ruwaito ma cewa azuminsa yana daidai da azumin rayuwa ne gaba ɗaya. Wato kamar duk tsawon rayuwa kai mutum yana azumi, san baya sha kenan kulle ladansa. Sannan kuma ladansa yana daidai da hajji 100 da umra 100.
To ana wanka, a yi ado, a bulbula turare kamar yadda ake ranar idodi. Tun da wannan shine babban idi, to shi wannan idin ma ya kamata ainihin a fi kyautatawa. To a cikin ayyukan da ake akwai ziyaran Amirul Mu'minin alaihi salam. In zai yiwu ma mutum ya je ya kasance a Najaf. Bara wancan an gayyace ni zuwa Najaf, amma sai na ga cewa gaskiyar magana ina so in je, amma dai ina ganin Gadir ɗin anan ma yana da muhimmanci, ganin cewa mutane ya kamata su san Gadir ɗin, kar a basu suna gadir gadir. Saboda haka sai ban tafi ba. Na ce amma bayan Gadir ɗin sai na tafi, sai in ce musu ai gaskiyar magana ban so in zo a lokacin Gadir ɗin ba ne, saboda ainihin a nan yana da muhimmanci sosai mu a wurinmu. Amma na je bayan Gadir ɗin, an kuma ce dama ina son yi ziyarar Gadir don na so ya zama na yi, sai ba sai na yi, na biya kamar na biya bashi bayan Gadir, tsakanin Gadir ɗin kafin Ashura, maza na je na dawo. To akwai ayyuka daban-daban wanda in mutum ya duba Mafatihu zai gan shi, gashi na an ya jera su ɗaya, na ɗaya, na biyu, na uku. Ya ce na ɗaya azumi, na biyu wanka, na uku ziyaran Amirul Mu'minin, na uku, na huɗu ta'awizi da wa'insu ta'awizozi da sai da ya kawo a cikin Iqbalul Amal, ba shi a cikin Mafatihu ana. Sannan na biyar sallah raka'a biyu da godiya ga Allah, wanda za a yi mutum zai ce alhamdulillah shukura, alhamdulillah shukura, ko shukura lillah, shukura lillah har sau 100. Alhamdulillah yana da ya rubuta. Sannan akwai na shida, shine mutum ya wanka ya sallah raka'a biyu kafin zawal. Wannan yana da muhimmanci, kafin zawal. Insha Allah zan tunatar da mutane dangane da wannan, da wanda sifan sallah. Sannan kuma har ana addu'an nuduba, don cikin idodin mu Juma'a da sauran idodi duk muna karanta nuduba. To kuma min babil aula kuma ya zama ranar Gadir an karanta nuduba. Sannan akwai wasu addu'o'i da aka rawaito ana yi musu hususan ranan Gadir a littattafan addu'a. Don wani ba'adin sai ya kawo Mafati, wanda bai kawo kuma ya nuna inda za a samu. Wasu suna cikin Iqbal, wasu suna cikin wasu littattafai na addu'a. To sannan ana son a taya juna murna, a taya juna murna da faɗin alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikin bi wilayati amiril mu'minin wal a'immati alaihim assalam. Wa haka nan da an gaba da juna, mu gode wa Allah ta'ala wanda ya sa mu masu riko da wilayan amirul mu'minin da sauran a'imma alaihi salam. Wannan ni'ima ne, don Allah ta'ala kamar yadda ya zo a cikin ruwaya, Allah ya iddila'i ya zuwa bayinsa, sai ya zaɓi annabawa, ya duba annabawan kuma sai ya fidda wannan manzon, sai kuma ya sake duba sai fidda a'imma, sai ya sake duba sai fidda a'imma ɗin kowanne da masu goyon bayansa. Saboda ka in kaga kanka kana goyon bayan imamin zamaninka, ka san shi kana bin shi, to kai hamdala, don wannan ni'ima ce babba. Kana cikin wanda Allah ta'ala ya duba ya ga cewa shi ma wannan a sa shi a halin wilaya. To waɗansu ahalul juhudi ne, duk yadda kai da su ba za su yi wilayan ba, ba za su wilaya ba ne, ba za su wilayan da waɗanda Allah ce a yi musu wilaya ba ne, za su wilayan su ga wanda ba a ce a yi musu wilaya ba ne, kuma shi za su nace akan waɗannan za su. Don haka ne ma a cikin wani ruwayan ma na taya murna juna murna da za a yi, za a ce alhamdulillah alladhi akramana bi hadha al-yawmi waja'alana min al-mufina bi adihi ilaina wa mithaqihi alladhi wathaqana bihi min wilayati wilayati amrihi wal quwami bi qistihi wa lam yaj'alna min al-jahidina wal mukaththibina bi yawmiddin. Bai sa mu a cikin masu musu da ƙaryata ranar sakamako. Wato kaga wannan juhudi da wannan yini kaman juhudi da ranar sakamako ne.
Har wala daga cikin ana mutum ya godiya ga Allah ya ce alhamdulillah alladhi ja'ala jama'a kamala dinihi wa tamama ni'matihi bi wilayati amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. To har wala akwai wani aiki da ake so wanda yake da muhimmanci, shine ainihin ku ɗau alƙawari kai da ɗan uwanka, ka riƙe hannunsa na dama da hannunka na dama, hannunka na dama kai da hannunsa na hagu, hannunka na hagu da hannunsa na dama. Sannan sai ka ce wa khaituka fillah. A nan ya ce ya da ya da kullu yumna ala yadihi yumna, hannunsa na dama a dama, dama a dama, afwa, ba dama a hagu ba, dama a dama, dama a dama, ba a ce hagu da hagu ba, a dama da dama kawai, halas. Ya sa hannunsa da dama, musafa kenan. In yayi musafa din sai ya ce na yi ‘yan uwantaka da kai saboda Allah. Fillah yana fi sabilillah. Mu a larabci ana cewa fillahi, amma mu a Hausa wannan kalmar ba ta da ma'ana wurin mu, ba ma cewa a cikin Allah. Sai mun kawo abin da ake nufi din sannan mana ma'ana. An ka ce a cikin Allah sai mutum ya ce me ma'ana a cikin Allah ko? Yana a cikin Allah yana iya zama a ma'anansa a cikin al'amarin Allah ko a cikin tafarkin Allah ko kuma saboda Allah. Yawa, saboda Allah ya fi ma'ana. Yawa. Na yan uwa da kai, na yan uwantaka da kai saboda Allah. Wa safaituka fillah, na kuma yi musafaha da kai saboda Allah. Wa safaituka, safaituka da safatuka, to shikenan na keɓance ka kenan. Safa ne nufin zaɓaɓɓe, na keɓance ka da wannan saboda Allah, kuma na yi musafaha da kai saboda Allah. Wa ahadtullaha wa mala'ikatahu wa kutubahu wa rusulahu wa anbiya'ahu wal a'immatul ma'sumina alayhimus salam ala anni in kuntu min ahli jannati wash shafa'ati wa adhina li bi an adkhal jannata la adkhulaha illa wa anta ma'i. Kace to kuma na yi wa Allah alƙawari da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da annabawansa da a'imma ma'asumai cewa alaihi salam cewa in na zama cikin 'yan aljanna kuma aka yi man izini da in shiga aljanna, ba zan shiga ba sai tare da kai. Baiki wannan babban magana. Wani ya taɓa ce man wani ba na hannu, wasu ya ce man wai ko wuta ko aljanna tare za mu shiga. Ni ce ni ban yadda ba. Na ce aljanna ne na yadda, amma wuta ban yadda ba. Allah ya zo ni ce kai mai naka, na ce ko wuta ko aljanna, ya ce a aljanna dai kawai. Yawa. Allah ya sauke mana shiga wuta. Wai inda zafi mu je tare, ce Allah zai sauke, in dai aljanna dai alƙawari dai akan aljanna ne. Mutum ya alƙawarin ko wuta ne a je tare, Allah ya sauke. Yawa. Ce aljanna dai. Yawa. In na zama, in aka ce man shiga aljanna zan ce ina wani. To wani yana da kyau nan ka sami ɗan uwanka masoyinka kai masa wannan alƙawari, sai ya zama kenan insha Allah in ɗayan ku ɗan aljanna ne ba zai shiga ba sai tare da ɗaya. Sai ya tsaya ina wani, ai mun riga, ai na riga na alƙawari na ce tare za mu shiga. To shikenan. To kaga in kai baka sami tsira ba sanadiyan dan uwanka sai ka samu, in shi kun bai samu ba sanadiyan ka sai ya samu. Ba a san wane ne ya fi wani ba, Allah ne ya san wani, huwa alamu bi man ittaqa. To sai kuma ka ce masa to bayan in kun yi wani alƙawari wannan ni na sa aljihuna saboda ya tunatar da ni don in shirya yin sallah. Kiran ya zo yakan zo kafin lokaci ne da kamar minti 15 insha Allah. Na kaga ma wasu na sun tashi za su yi alwala, ashe kiran sallah ya amfani. To bayan wannan ba ku da kowa da kowa za ka yi ba, Sai wanda ka ga cewa ka aminta lalle fa lafiya lau insha Allah, to kuma shikenan, da kai da shi kuma ɗayan ku da insha Allah. To sannan sai ka ce asqattu anka jami'a huquqil ukwa ma halal shafa ata wa du'a wa ziyara. Ha, kama an ce mutane su tashi, to shikenan ku yi ta tafiya. Sai ka ce na sayar maka da dukkanin haƙƙi banda ceto da addu'a da ziyara. Yawa, duk wani haƙƙi, wato wani haƙƙi na ko basussuka kenan ko wani abin nan na yafe, amma abin da ban yafe maka ba shine ceto. Wajen wato ma'ana in ranar aka ce za ka shiga aljanna ka ce ban ba za ka cece ni ba, to ban ce sarar maka da wannan addu'a, ko na mutu za ka yi man addu'a kenan, banda ko ina da rai, da ziyara, ziyara da rai da ko ba rai. Mu a wurin mu ziyara da rai ko ba rai duk ɗaya ne, don a wurin mu rai ma bilhassil ma ana cewa ba shi ne. Idan mutum an cire ransa daga gangan jikinsa, tambaya ba yi nan, ya ɓace, ya ɓace ne, ya baje, ran ba yana nan ba, rai yana mutuwa, rai baya mutuwa, ana zare shi ne, saboda kaga yana nan. Saboda kuma a wurin mu ko bayan an cire ran mutum daga gangan jikinsa duk da haka ana ziyaransa. To saboda haka ainihin sai ka ce na cire maka da komai ban da waɗannan. A cikin Muhaddis Faidar Kashani akwai inda ya kawo ruwayan ma da ya nuna cewa akwai wajibcin kulla wannan yan uwantaka ɗin. Sannan in yi wannan ya ce na sayar maka da dukkan haƙoƙi banda wa'annan, banda shafa'a da addu'a da ziyara, sai ce ɗayan sai ce na karɓa, wato na yarda. To shi kenan sun wannan alƙawari kenan. Sai ya zama duk haƙoƙi da ke tsakaninsu duk sun rayar in banda wannan, banda shafa'a da addu'a da ziyara. To wannan yini wanda ɗazu nake magana nake cewa ainihin kamar wani lokaci sai mu ga cewa to ya kamata kullum mu yi ta magana kamar muna yi da wani dabare, ko mu yi magana da junan mu alabashi mutum ya ji. Domin wani lokaci mutum ya ji maimakon ya shirya sai ya zama mashi matsala. Don kamar yadda ke cewa shekara 16 suka wuce wannan huɗuban na karanta, amma wasu sai ya zama su fitina, sai suka yi da maganganu. To sai muke ganin to a lokaci guda kuma tun da dai maganan yana zuwa kunnen waɗansu mutane, to dole kuma muna tsakanin tsoro biyu. Kullum muka na faɗi wannan ko a nisfa Sha'aban cewa mu muna tsakanin tsoro biyu ne. Na farko muna jin tsoron mu fitini mutum da gaya masa abin da shi bai sani ba, kuma ba zai gane ba, kuma ba zai shiru da bakinsa ba, ya wurgo magana ya halaka. Don gaskiya aka gaya masa sai dai bai sani ba, kuma ba zai shiru da bakinsa ba, ya watso magana ya halaka, ya kuma je yana barbaɗawa yana halakarwa. To muna jin tsoron wannan, kar ya zama mu ne sanadin jefa shi a wannan halaka ɗin. To na biyu kuma ɗaya tsoron kuma muna jin tsoron kuma kar mu haɗu da shi a lahira ya ce kun cuce ni, ashe kun san da wannan ba ku gaya min ba. Muna jin tsoron kar mu fitini mutum, muna jin tsoron kuma kar ya zama mun ɓoye gaskiya. To tsakanin tsoro biyu, tsakanin tsoron kar a fitini wani da kuma tsoron kar a ɓoye masa gaskiya, to wanne ne ba za a yi ba? Wanne ne za a yi, wanne ne za a fasa? Za a ɓoye gaskiya ne don gudun fitina, ko za a faɗi gaskiya ta aukar da fitina? Shi yasa mukan yi bayyana bayyana, sai mu faɗi gaskiya muna ƙoƙarin mu ɗan kauce mu fitina, sai kuma wani ya je ƙazuwa kaji sun ce ma kaza, abinda ma ba a faɗa ba sai ya ce an faɗa. Na ji an ce shekara 16 nan da na yi wannan maganan, Da aka suka rarraba aka saboda wani da ya je ce lalle ya yi mamakin inda wannan mutumin ya sa wannan ilimi, amma shi ya ce ya ga wannan hudubobin daban-daban a littattafan Ahlus Sunna, amma bai gan shi a gwame ba. Kaga bai san ihtijaj ba, ballantana ya gani, don akwai shi kammalalle a cikin ihtijaj. To wanda kuma karanto din na ihtijaj din ne, wanda amma na karanto nakalan daga Biharul Anwar wanda ya karanto daga shi, amma dai na ihtijaj ne fi. To sannan sai ke cewa amma nan gaba wannan mutumin zai fito da waɗansu abubuwan da bai faɗa ba. Wani malami yake faɗa hakan, zai faɗi waɗansu abubuwan da bai faɗa ba. To kuma wannan tun da ya zama fitina sai muka ɗan lafa da magana, sai muna bikin Gadir kawai mu ce man kuntu maulahu kaza kaza, shikenan. Ba mu son mu faɗi wata magana da mutum za ta yi masa tsauri, don mutane suna da matsala, kuma matsalan nan ta riga ta riƙe ƙwaƙwalwansu, ba ka da yadda za ka yi da su. Yanzu ba ku wani ɗan misali, da a ce alal misali wani mutum yana rayawan cewa da Musa da Fir'auna bayan Allah ne na gargaru, kuma duk 'yan aljanna, kuma wannan shine addininsa, shine addininsa. Kuna tsammanin wannan ya shirya? Ina tambaya ne. Shi a wurinsa da Musa da Fir'auna bayan Allah ne na gargaru, kuma duk Allah ya yarda da su, kuma duk 'yan aljanna ne, duk kuma suna shirye da mutane ne zuwa tafarki na gaskiya. A ce ai Fir'auna ya yanka jarirai, ce eh to amma kan Allah ne ya kaddara haka nan, tunda shi ban Allah ne na gari, kuma dai kuma Allah ta'ala ya san irin ladan da zai bashi tunda shi ya sa shi wannan yankan. Ka ce to amma kuma an nuna masa aya, eh to amma ai in ka lura shi Fir'auna ai kaga radiyallahu anhu, to ai kaga ai ko da yayi wannan abin, to ai kaga yana da dalili, don an ce ai kaga wai shi ala dole sai dai a ce da Musa da Fir'auna tafiyan su ɗaya. To wannan addinin zai zama daidai? To shine addini mafi yawan mutane. Fir'aunonin al'umman nan sai aka gwama su da waliyan al'umma, aka ce musu duk auliya'ullahi. Kuma in baka ce haka nan ba ne kai ba wai baka addini sai yi. To wannan ne fa gagarau, abin da ba zai yiwu ne ba suke so a yi. To shi kuma yasa ainihin da wayan gaske su gane, har sai ka tantance Musa da Fir'auna ka bambanta, ka ce wannan Musa ne salamullahi alaihi, wannan Fir'auna ne la'anatullahi alaihi. To in kai haka nan ne zaka gane. To a wannan al'umman dole ka gane wane ne radiyallahu anhu, wane ne gadiballahu alaihi. Wane ne gadiballahu alaihi wala annahu a'adda lahu azaban azima. In wanda gadiballahu alaihi wala annahu a'adda lahu azaban azima kace mashi radiyallahu anhu ka bace, ba kuma zaka taba ganewa. To mushkilan al'umman nan ke ta tsaya tsayin daka ne da fir'aunoni da auliya'u, wai duk auliya'u radiyallahu anhum ajma'in. Wai in kun ba haka aka yi ba to ba daidai ne, addinin ba daidai ba. To da sai mu ce musu to muna da tambaya. Ashe Allah ta'ala ba ya yi umarni da abi annabawa ba? Sai su ce eh ya umarci, ya wa ma arsala min rasul illa li yuta bi idhnillah. Bai kuma umarni da abi wannan manzon ba? Eh ya yi umarni da abi. Man yuti rasul faqad ata Allah. Bai ce masa, bai kuma hani da a saba masa ba? Eh wa man yushaqi rasul ga sunan ga min ba'd ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabil nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, ga sunan ga sunan. To muna da tambaya. Bin annabi ɗin nan mutlaqan ne ko da sharaɗi? Bin annabi da sharaɗi ko mutlaqan ne ba ƙaidi?
Ina tambaya ne, ana ƙayyade ne a ce in annabi ya yi abin kirki ka bi shi, in ya yi ba daidai ba ka bi shi? An ce ka bi shi ne kawai? To zai yi ya yi abin da ke ba daidai ba? Zai yiwu? Zai yiwu ya kuskure? Su a wurin suna jawaza ma annabi kuskure har da ƙananan zunubai, wanda ba zai yiwu ba, domin in ya kuskure, kuskuren ya zama sunna, in ya zunubi, zunubin ya zama sunna. Saboda haka ba zai yi annabi ya kuskure ba, ba zai yi zunubi ba. Duk abin da ya daidai ne. Muna tambaya, koyi da annabin nan a zantukansa ne ko a ayyukansa ko a duka biyu? A duka biyu, har da tabbatarwansa. Babu ƙaidi sam, mutlaƙan ake bin annabi. Ba yadda za a yi annabi ya ga abu sai ka zo ka ga ganinka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Domin su batar da irin wannan ayan sai suka ce wai ayan ta sauka ne dangane da Zaid, wannan Zainab kai ba ta son ta auri Zaid, annabi ya ce ta auri Zaid, ita kuma ba ta son ta auri Zaid. Sai aya ta sauka ta cewa bai kamata mumini ko mu'mina in Allah ya zartar da abu, manzansa ya zartar da abu, su ya zama suna da zaɓi ba, wato dole ne ta aura. Alhali shi wannan ba shi a cikin umarni, annabi bai ta umurnan bai iya ce ya umarci wancan je ki auri wani ba, don ba shi a ce abin da ake ba da umarni akai. Akwai wani da ya zo wajen manzo Allah, suna da wannan ruwaya, ya ce ya kawo kukan matarsa ta yi yaji, ta gudu. Sai ya ce mata da kin koma gidan mijinki. Sai ta ce ya Rasulullah umarni ne? Ya ce a shafa'a ne. Ta ce to ba ni da buƙata. Kaga mun san cewa ba umarni ne ba wannan, ba babin umarni ba, wato da umarni ya zama mata wajibi. Ya ce a shafa'a ne, yana taimakon wancan ne in tana da buƙata, in tana da buƙata. Domin sun san cewa akwai zaɓin Allah da na annabi. Wasu mutane sun saba ma zaɓin Allah da annabi, sai suka ɗauki ayan nan suka juya ta wani wuri, suka ce kan batun aure ne, don a shiriratar da ma'ananta. To tun da bin annabi mutlaƙan ne, duk abin da ya koyar da mu shine daidai, kuma shi ba mu mutlaƙan, ba wani ƙaidi, ba sharaɗi. Sai mu tambaye ku, to sauran mutane banda masumai su don auren su, bari in ce don una magana da ba ame ya gane sosai, in ce ba sauran mutane banda annabi, don shi bai san akwai masumai ba baya ga annabi. Bari in gaya mishi ta yadda zai gane, mishi gwari-gwari. Sauran mutane banda annabi su ma haka za a yi musu wannan biyayya mutlaƙan? Suke da ce ma a za a la'akari in sun yi abu daidai shi ne, in sun yi ba daidai ba wannan ba daidai ba. Sai mu ce to Allah ta'ala zai ce mu bi wani mutum wanda yana iya yin wani abu daidai, wani lokaci kuma ba zai yi daidai ba, Allah kuma ya ce mu bi shi. In ka ce man eh, sai in ce lallai baka da hankali, domin yana nufin Allah ta'ala ya sa ka hukumta wa'annan mutanen ke. In zai yiwu wani mutum Allah ta'ala ya ce mu bi shi, amma yana iya yin daidai, yana iya zama ya yi ba daidai ba. To amma Allah ya ce mu bi shi, to mun fi wannan mutumin ganewa, saboda mu za mu iya gane daidai din ko ba daidai ba. Duk wanda Allah ya ce mu bi shi, shi daidai ne kawai zai yi. To in muka zo muka koma wajen mutanen ku da kuke ƙoƙarin ku wanke, sai mu ce to ba wanan naku yayi kaza ba, alal misali ya kashe mutum, wanan naku da kuke wankewa ba yayi kaza ba, yayi kisan kai ba, sai su ce eh amma ijtihadi wai yayi, wai amma yayi kuskure, saboda haka yana da lada ɗaya. To ya zaka yi da ayan wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam? Eh to ai ba muta'ammidan yayi ba, kaga wannan yayi kaza, sai ala dole wai sai sun ce shi yawon ku. Ce to kaga inda kuke da mushkila ke.
Yanzu in ka lura cewa shi ma'asumi wanda Allah ta'ala ya ce abi shi ba zai yi waye kuskure ba, ka kuma yadda ba zai yi kuskure ba, don kuskuren shi zai zama sabo. To amma yanzu ka ce wannan shi ma za a bi shi kamar ma'asumi, kuma ka yadda yana kuskure, kuma gashi kana wanke shi a kuskuren da kaga kai ne ma kake kare shi kenan. Kai ne ma aula da shi tamaman, kamar yadda masu bautan gumaka suke, su sun fi gumakan, su suke wanke gumakan masu sha masu turare. Ko kuma abin da kuke kenan, ku ɗauki mutanen da Allah ta'ala bai ce a bi su ba, ku zo ku ta shashafa masu wadattaka, kuna cewa lalle su za a bi. Shi ko wanda Allah ta'ala ya wanke bai bukatan wankin ku. Ko mu ne muke bukatan mu ba annabi darajoji don mu bi shi? Ina tambaya ne, mu ne muke ba annabi daraja don mu bi shi? Waye ba annabi daraja? Khalas, su ko sauran mutanen da suke neman su wanke, su suke ba su darajojin. Kaman gumaka da masu bautan gunkin, su suke wanke shi, su gyaggyara shi, mashi ado. In ba haka ba ma sai zauna jagare wani iri ba, sai sun gyaggyara shi. Su ne suke gyara, suke mai shi abin bauta. To haka kuma shugabannin ku kuke wanke su, kuke mai su ababen biyayya. Amma mu shugabannin mu Allah ne ya wanke su, Allah ne ya tsarkake su tsarhira, su ba su baka, ba mu muke wanke su. In kun ce mun fifita su fiye da kima, sai mun ce ai ruwaya ne, kun gani an samo ne daga annabin tsira, shi ya ce hakan. To wannan shine mushkilan da al'umma ta shiga. Duk na farko waɗanda su ba su yarda da wannan al'amari ba, sai wasu kuma su kuma suka tsaya tsayin daka, tun da su na farko ba su yarda ba, to akwai abin da suka hango ne, saboda haka su za su bi su, saboda haka sai aka tafi hakan. Shi yasa kuma yini kaman wannan ya zama da gangan an rufe shi, saboda buɗa shi yana nufin wani abu daban, za a kauce ma abin da aka gino a kai. Suna tsammanin ginuwan abin da suka gino a kai ɗin nan zai dawwama ne, kamar suna ganin zai dawwama ne dindindin. To in ma yana iya ya dawwama, duk da ba fa zai dawwama ba, in ma zai yi wa dawwama, ai akwai lahira ko? In an je lahira, in ƙarya ta dawwama sai ta zama gaskiya. Yawwa, wannan na sha faɗan wani abu mai kama da wani, nake cewa daɗewan abu ana yi ko yawan masu yi bai mishi shi daidai ba. Idan an daɗe ana abu ba sai ya zama gaskiya ba, in ne ba gaskiya ɗin ba. In kuma jama'a da yawa suna yi ba sai ya zama gaskiya ba. Da daɗewan abu ya maishe shi gaskiya, da ainihin waɗanda suke cewa Ubangiji uku ne a ɗaya, da nasu ya zama daidai, saboda sun daɗe suna faɗa. Ba tuntuni suke faɗa ba, tun kafin aiko wannan annabin ba suna faɗi ba, tun kafin a sauka alƙur'ani ba suna faɗin haka nan ba. Alƙur'ani ya zo da shi, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ko? Amma ba su daɗe suna faɗa ba. To sai ya zama daidai domin an daɗe ana yi. To kuma sai ya zama daidai in mutane masu yawa sun yarda haka ne. Sun fi musulmi yawa, masu itikadin Ubangiji uku a ɗaya sun fi musulmi yawa, ko ba su fi su ba? Ban ce muku a ƙasar nan ba, a duniya. To sai ya zama yawan su ya mai da abin da suke daidai. In kuma yawa shi fi daidai, kuma kaga masu addinin Buddha sun fi ma yawa ke. Su suna yin sassaƙa gumaka, su suka fi yawa a duniya. To sai ya zama daidai. Ba ana gane gaskiya da yawan mabiya ne ko daɗewa ba, ana gane gaskiya ne da ma'aunai na gane gaskiya. Akwai ma'aunan gane abu ya tabbata da hujja, abu ya tabbata da hujja shaka ne, eh, to shine daidai. Ba wai haka ai an daɗe ba haka ake yi ba. Yanzu da zarar mun zo ana nuna ya aka tabbatar maka da hujja da ruwaya da hankali cewa haka ne al'amarin, sai mutum ya wani garo, to tuntuni haka ake yi, ai ba me yasa ba a yin haka nan? Tuntuni kuma ba a yi, wai tuntuni ba a yi. To ya wai abin da ake akai kuma majority ba haka suke ba, ko kawai mafiyan mutane ba haka suke ba. Wato kenan yanzu ya zama gaskiya tun da mafi yawan mutane haka suke yi, kuma an daɗe ana yi. To idin Gadir, na ce yau na koma ina magana da wasu, gara in magana da mu in kyala wasu ɗin. Mu idin Gadir, alhamdulillah, mun gode ma Allah ta'ala da ya samu mun sani, Ko mu yawaita ko mu karanta duk ɗaya, ita suna gaskiya sunanta gaskiya. Inda za a tambaye ka wace sallah ta fi duk salloli, yawa Idil Gadir ya fi kowane. Saboda haka gwargwadon murnanka ya kamata ya zama daidai gwargwadon wannan. Don haka rannan in ba sustoci manya ba da suke sa suke yin ado irin adon su special ko da lokaci, ko Ashura ne ko Maulidi ma, duk adon su iri ɗaya. Ainihin sauran mutane ana son a sa fararen kaya, ana son a sa fararen kaya a nuna farin ciki a ranar. Ban ce kada wata wayan su ma ko bari su ce ai malam ya ce farare ake sa, ku adon ku na musamman ne. Don ruwaya ne ya zo cewa ainihin ranar rashin sa baki, wato ranar Idil Gadir kenan. Saboda haka gobe insha Allah dan jima za mu dan ƙara kwakwafa mana wannan maganan, don insha Allah muka zo mutum ya shigo wurin ba ma sai ya ɗan yi haka da hancinsa ba, zai ji tsaf kawai insha Allah. To insha Allah sauran bayani bayan sallah da cin abinci insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.